An gane? Thumma yakunu ba'dahum qaumun yashhaduna wa la yustashhaduna. Bayan nan daga nan za a samu wasu mutane suna ba da shaida ba a nemi su ba da shaida ba. Wa yakununa, suna ha'inci. Wala yutamanuna, ba sa amintuwa, ba sa amintuwa. In ka amince musu kan abu za su ha'ince ka. Za su samu mutanen da za su ba da shaida ba ma a nemi su ba da shaida ba, tun kafin a nemi su ba da shaida za su bayar. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma za su riƙa yin ha'inci. In ka amince musu kan abu za su yi ha'inci. Wa yanzuruna wala yakuna, suna yin bakance, za su yi alƙawari amma ba su cika alƙawarin da suka yi. Za su samu mutane za su musu alƙawari akan wannan. Kuma ana samu cikin mutane, cikin shugabanni, misali 'yan siyasa, ana samu mutane da dama a zahiri, kuma musamman tun da zamani ne za a yi rikodin, ko akwai bidiyo ko akwai sautiya ta mutum ya faɗi wannan magana, ya yi alƙawari zai yi kaza ko ya yi alƙawari kaza, kuma amma zai ce in ya samu dama, misali dama shine kujerar da yake nema wanda ya yi alƙawari ƙarƙashinta, to zai nemi wannan damar, zai samu dama a ƙarƙashin wannan kujerar. Ga kujerar ya hau a mataki na farko, mataki na biyu, mataki na uku, wani ma har huɗu, wani ma tenuwa ta biyar yake yanzu. Amma za ka samu akwai alƙawarin da duk tenuwa sai ya yi shi kuma zai cika ba. Ba kawai duk tenuwa zai yi sabon alƙawari ba, a tsohon alƙawarin ma bai cika shi ba, sannan kuma ya dawo ya ƙara wani akai, shi ma bai cika shi ba. Akwai tsohon alƙawari, akwai sabon alƙawari, ya ƙara su akai, so da haka ba zai cika ba. To shine wa yadhharu fihim simanu, a cikin su taiɓa za ta bayyana, za su yi taiɓa, za su yi ƙiba, su zama lafka lafka, su zama manya, su yi taiɓa, su yi ƙiba, su ci su koshi. To menene mutabakar wannan hadisin da babin da muke magana akan tsoratar da mutane abin da ya shafi gwalagwalan duniya ko ƙayace-ƙayacen duniya? Eh, da babin ba? Menene mutabakar su? Khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Iya wannan fakarar tana da alaka, tana da mutabaka da babi? A'a, ai cewa ne iya wannan fakara tana da mutabaka da babi?
Na'am, Allah ya
To menene mutabaka ta?
Na'am, shine saboda muna da kissa sahabbai cewa irin yadda suke gudun duniya da kaffa kaffa da ita saboda jin tsoron lahirarsu.
A'a, to yanzu yana da mutabaka ko ba shi da mutabaka?
Yana da mutabaka da shi. Saboda abun koyi shine mafi alkhairi, abin da za ku duba shine waɗanda muka yi zamani
Shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba cewa koyi ba, cewa yayi karni na shi fa alheri, sai karni na biyu, sai karni na uku. Sai muka ce menene mutabaka su da tsoratar da mutane kan kwaɗayin duniya ko gwalagwalan duniya?
Na'am, ai malam wannan malam kiyasin abin za a ce shine mafi alkhairi mutane
To ya dora ma dole sai kai kiyasi.
Malam, saboda a samu abin da ake buƙata.
To bismillah.
Da haka mafi alkhairin karni shine karnin sahabbai. To da haka
A karnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu shine karnin sahabbai, eh haka ne.
Da haka abin koyi da za ku yi don gudun duniya, to su za ku kalla don ku gane ya za ku yi rayuwar ku ta duniya. Don ku guje mata hawaye ce da waye da waye, saboda su ne photocopy manzon Allah akan rayuwarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma karni na biyu.
Na'am. Sai karni na uku su ne wanda su ma sun rayu da sahabbai sun koyi.
A zahiri wannan fakarar ta hadisin tana da mutabaka da babi?
Malam, sai dai mafhumul mukalafa.
To ai shi to shi kenan bata da mutabaka. Sai aka ce thumma yakunu ba'dahum qaumun yashhaduna wala yustashhaduna.
Na'am. Saboda yanzu an samu cewa mutane san zuciyar duniya ya sa suna zuwa su ba da shaida ba ma ce Saboda akwai wani abu da suke so su samu na natija a cikin shaidar da suke so su ba.
Ba ma a nemi su ba da shaida ba. Yawwa shine. Eh, kashi.
Fakarar ita ce wannan
Ta biyu. Eh?
Jumla ta biyu ita ce.
Eh, to so da to ai yayi kiyasin dama.
Farko sai da ya kiyasi a
Na biyu kuma
yana cikin wannan fakara ta biyu.
Shine kawai dalilin kawo hadisi. Amma dama can yayi kiyasi ya zo kan na biyu ko? To wa yakununa suna ha'inci. Mene mu dawaka tsoratar da mutane daga gwalagwalan duniya akan ha'inci?
Malam, ai son zuciya ne yake kawo
San zuciya zai kawo mutum ya ha'inci saboda me? Saboda ya samu kuɗi ko mukami. Yawwa. Wa yanzuruna wala yakuna, suna yin bakanci ba sa cikawa. Aha. Eh? Riba kafa. A riba kafa ma'ana madabaka ta kare? A akwai saura ma. Aha. Menene madabaka?
Na malam, a yawanci son zuciya ne yake kawo ƙarya da malam. Shi ne mutum sai ya ɗau alƙawari kuma ba zai cika.
Saboda haka, saboda yana kwaɗayin me?
Saboda wani kwaɗayin wani abu.
Wani kwaɗayin wani abu. Idan ɗan siyasa ne yana kwaɗayin makaminsa ko kujerarsa a zaɓe shi, kwaɗayin wannan abu ba shi yasa ya bakancan ba? Ko bai cika ba. Akwai mana ba riba kafa wuce yana nan matsayinsa, kowanne babu sai yake ci. Wa yadhharu fihi siman. To. Nan me? Eh?
Nan ne ma muƙabala ta kusa fitowa.
Wanne? Na ƙarshen? To me yasa?
Saboda dukiyar da za su ci sun hau mulkin kuma abin ya bayyana.
Haramun ne mutum ya ci abinci? Eh. Inda mutum zai ci abinci ya ji daɗi ya zai yi ƙiba.
Wa ya zahabu fi
Siman, ƙiba za ta bayyana cikin su.
To malam, saboda sun hau wannan mulkin kuma suna satar abubuwa.
Ai ba bin wata ba ne, ci suke Eh, suna sata me?
Dukiya.
Eh, shi yasa suka ƙiba?
Malam, da ai kafin su hau ba su yi wannan kiba.
Da kafin su hau ba su wannan ƙibar ba. Saboda haka tara dukiyar nan da suka yi, in wannan ne za ka samu wasu masu kuɗi ne a ƙasar. Sun fi su kuɗi. Tun kafin su fito takara suke su ga da kuɗin masu kuɗi, amma za ka san suna da wata ƙiba ba. In ma ka gansu sai ka raina su. Su kuma waɗannan a tenuwa ɗaya ƙibar da za ka gani tasu ta bambanta da ta kowa. An gane? So da malamai suka ce wanda ya ƙiba da yawa yake yawan ƙiba zai wahala yana da yawan tunanin lahira. Saboda na farko abin da ya sa ya ƙiba fa ƙiba ta yi waɗanda su wani ta halitta ce. Misali bai ji wannan ba. Ƙibar da eh a ba ai ba kai wancan jin daɗin ba. Ko misali ƙiba akwai ta halitta, akwai shi ma yanzu wannan wani ya zo gaba ɗaya za ka sirri. To bujumai waɗanda za ka sun ƙiban ne. Abin da yasa suka yi ƙiba sun ci abubuwan da da ba sa ci. To wanda yake da ƙiba yana ƙarancin tunanin lahira, saboda shi tunaninsa wannan abin ma iya wannan abin da yake ci mar. Saboda matuƙar ka auna wani abu guda ɗaya. Kai da baka saba cin daɗi ba, duk ran da ka ci daɗi wani abin da ka sha shi sai ka mace saboda baka saba ba. To shi kullum a cikin sa yake. Wani abin ka ci shi ka dinga ba da labari, da an zauna sai ka ba da labari, sai ka shekara kana ba da labari. Shi kuma kullum yana cikin sa. Wani abin shan in ka sha shi ya zama abin ba da labari, shi kullum sai ya sha. Duk ran da aka baka faru akan roba faru guda ɗaya sai a yi rigima da kai. Kaga dai mai 150 in ka zo za ka ɗauko kayan ka za ka iya so. Ko? Shi kullum zai sha, kai kuma ba ma garanti ba ne, ba ka da tabbas ɗin kullum za ka sha mai. Fiye wata, wa ita magana faru, fiye wata ake ma magana. Su waɗancan da kake ganin duk ba rokoki suke da kawo. To ai shi ne aka gama ga waɗanda suke sayar ruwan kogi. Ko?
Alwala ma sai ya yi.
Wa? Eh, shi wancan a'a i ka gani to shine ba baka ko? Qala haddathana Abdan ibn Abi Hamza, Allah ya kare mu. Ya kare mu da mu. A Allah ya kare mu da cin haram. Ko ba haka ba? A to ai misali in kuma kace Allah ya kare mu, in ya baka da halal ba sai ka kici. Kace Allah ya raba mu da haram kai shi. Me Allah ya kare mu? Kai duk talaucin da kake ciki yanzu kake wa karo ma? Eh? To shi yawa. Ko ba haka ba? قال حدثنا عبدان عن أبي حمزة عن الأعمش عن إبراهيم عن أبيدا عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يجيء من بعدهم قوم تسبق شهادتهم أيمانهم. Sannan wasu mutane su zo daga baya shaida su tana riga rantsuwarsu. Wa aymanuhum shahadatuhum, rantsuwarsu tana riga shaidarsu. قال حدثني يحيى بن موسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسماعيل عن قيس قال سمعت خبابا وقد اكتوى يومئذ. من جا خباب بن أرت وترانا أما لالس a sa ƙarfe cikin wata ya jawo a ɗauko shi a zo a tuna inda yake da ciwo kenan a faffasa shi a sa. To an mashi lalas sab'an fi batnihi, a cikin sa aka daddara, aka sassa a cikin sa aka daddara guri bakwai. Wa qala, ya ce laula anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahana an nad'u bil maut, Ba dan dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mai kirarin mutuwa ba, la da'autu bil maut, da na kira mutuwa ma ta zo. Inna ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakika sabon mai tsira da mutum Allah suka tabbata a gare su, mabau sun wuce sun gabata. Walam tanqusuhum ad-dunya bi shay'in, duniya bata tawaye su da komai ba. Sun yi rayu, sun bar rayuwarsu ta duniya sun mutu, amma duniyar bata sa sun tawaya ba, duniyar bata sa sun rasa komai ba. Wa inna ashabana min ad-dunya wa inna asabna min ad-dunya, haka ne? Yau gashi mun samu duniya, wa inna asabna min ad-dunya, yau gashi mun samu duniya, ma najidu lahu mawdi'an, ma la najidu lahu mawdi'an, duniyar da ma ba mu san inda za mu sa ta ba, illa turaba. Me ma'anarsa? Eh?
Ma'anarsa shi ne.
Yace sahabban manzo Allah sallallahu sun gabata, duniya ba ta tauye su da komai ba, ba su targe su da komai ba. Yanzu mun waye gari, duniyar gata mun ɗebe ta, mun same ta, mun ɗebe ta, mun same ta, haka ne? Ma la najidu lahu mawdi'an illa turaba, kuɗin da ma mun rasa inda za su zuwa su. To me ma'anarsa?
Ma'anarsa malam shi ne a dinga sayan filaye ana gine-gine da gidaje.
Ma'ana mun rasa ma inda za mu sa kuɗi, sai dai ƙasa kawai muke saya, sai dai mu ta zuwa ƙasa mu gina, domin hadisin gaba zai fasara haka in ma'ana ka ne ma'ana mu zuba a ta ɗiban ƙasa, a ta sayan filaye, a ta gini, kuɗin mun same su, mun girma abin da za mu ci, mun girma abin da za mu sha, inda za mu kwanta mun girma, tufafin da za mu sa mun girme shi, amma mun rasa yadda za mu yi da ragowar kuɗi. A ƙarshe me muke yi? Gine-gine. An gane? Akwai wata fasarar? A haka ƙasa a binne su. Ma'ana mun tara kuɗin mun rasa yadda za mu yi, sai dai mu haka ƙasa mu binne su. Aha. Eh? Eh, a to a bayyana, ka juya a ɓoye kenan? A bayyana. Idan aka haka rami aka binne abu, ana nufin an bayyana shi? A ɓoye su. Akwai wata fasarar? Na? Akwai wata fasarar ko babu? Shi ma Tijjani cewa me? Abin ne duk ya zo da wannan fasarar, ya zo kuma da ma'anar sai mutuwa, in ba mutuwa ba abin da zai cika cikin su, mutuwa sai sun mutu za su daina mutuwa. قال حدثني يحيى بن موسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا أي من شكو قال حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال حدثني قيس قال أتيت خبابا من جوجة خباب بن أرت وهو بيني وهو يبني حائطا له، yana gina wata katangarsa. Faqala sai ce inna ashabana alladhina madaw, abokananmu wanda suka gabata, sabon wanda suka tafi, lam tanqusumu dunya shay'an, duniya bata tauye su da komai ba. Wa inna asabna min ba'dihim shay'an, amma gashi mun samu kuɗi bayan rayuwarsu, mun tara kuɗi, la najidu lahu mawdi'an illa turaba, kuɗin da ma mun rasa inda za mu aje su, in ba mu haƙa rami mu zuba ba, in ba mu je bankuna mu aje ba, in ba sai filaye da gine-gine ba. قال حدثنا محمد بن كثير عن سفيان عن الأعمش عن أبي وائل عن خباب رضي الله عنه قال هاجرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قصه، يعني قص هذا الحديث. باب قوله تعالى، فدن الله مدوكين سركي، يا أيها الناس إن وعد الله حق، يا ku mutane, hakika alƙawarin Allah gaskiya ne, cewa za a mutu, za a yi a hisabi, akwai tsewa da za a yi, akwai hisabi. Alƙawari ne wannan duka sai sun faru. To tunda alƙawari ne zai faru, fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, mai ruɗi tsakaninku da Allah kada ya ruɗe ku. Shine wa? Iblis. Inna shaytana lakum aduwwun, haqiqa iblis gare ku makiyi ne, fattaki zuwa aduwa, ku riƙe shi maki. Waye ka wannan magana? Ba ka buƙata yanzu a yi mawazi ko a ci gaya ma shi dan makiyin ka ne. An riga an gaya ma, Allah ya gaya maka cewa iblis ɗin nan shi yayi shi, shi yayi mu, ya ce to wannan makiyin ka ne.
Baka buƙatar ka ce zan je amin istihara gano shi din ya muke shi. An gama ma. A zahiri baka buƙatar istihara. Baka buƙatar ka ce to bari in yi istihara ko bari in yi bincike, zan je wajen masu ilimi su bincika mun ya magana shi. Ai an gaya maka shi waye. Baka buƙatar yanzu ka san wane ne shi dan garanti baki wannan shi ne gaske. To amma sai muka aje makiyin mu na me na gaske na fili na zahiri, sai muka je mu ce sai a ce ai wani makiyin kai baya son ci gaban ka. To ga babban maki da Qur'ani ya nasanta mu shi wancan ina ruwan da shi. Ka kwantar da hankalinka, duk ruwan da Allah ya kaddara zaka sha wanda ba zai sha mashi ba, kai kadai zaka shanye kayanka, ba zai sha ba. Duk tuwon da Allah ya kaddara zaka ci ba ruwan wani ya kika ko ya so ka ba zai taba hana ka cin wannan tuwon ba. Duk shinkafar da Allah ya kaddara zaka ci ba zaka mutu ba sai ka cinye ta gaba ɗaya, wani ko yana so ko baya so. Duk naman da aka tattara zaka ci ba za ka koma zuwa ga Allah ba sai ka cinye shi, babu ruwan wani. To ina ruwan ka da fushi da wani? Me ya haɗa ka da shi? Me ya haɗa, me ya tare ma? Ni abinci na daban, kai abincinka daban, tufafin da zan sa daban, naka daban, ina ruwana da kai? An gane? Wannan wanan ba shi da alaka da kai, baka da alaka da shi ta fuskar mai ya cinye ma arziki ko ka cinye mai. To dan me zaka rigima da wani? Nawa nawa ne zan ci, ba zan koma zuwa ga Allah ba sai na cinye shi. Ko fura da za a dama maka ka sha, sai da aka kaddara adadin furar da zaka sha, kuma zaka taba mutuwa ba sai ka shanye ta ba. Ba yadda za a yi ko ɗigon ruwa in ya rage kwaɗe, mala'ika ba zai ɗoran ka ba sai ka shanye. To ina ruwanka da rigima da wani? Amma shi wannan wanda ya yi ne, ya yi shi, shi ya ce maƙiyina ne. Kuma na ɗaya kenan, in ya ce maƙiyinmu ne, kana buƙata a ce ka haɗa bauta da shi? Ana buƙata ka me? Ka nesace shi. Sai kuma umarni biyu, fattaki zuhu a duba. Wannan umarni ne, ku riƙe shi a matsayin me? Maƙi. Inna ma yad'u hizbahu. Iblis yana kiran mutanansa, yana kiran jama'arsa, li yakunu min ashabi sa'ir, dan su zanto daga ma'abuta wuta, Allah ya tsare.
Amin.
Jam'uhu su'urun, sa'ir jam'insa shine su'ur. Qala Mujahid al-gharuru ash-shaytan, shaytan zai ruɗu mutane. An gane wannan karatun? To Imam Bukhari daban yake. Me muke karantawa? Ba kitabun rikak ba? Shekarar mu nawa da rabon mu da littafin da yake magana akan alwala? Shekara muna ta shida yanzu. Shekara ta shida ko ta bakwai rabon da mu karanta kitabun alwala a wannan littafin. Amma sai dawo da hadisin alwala. Ko menene mu da maka ko? Sai mu ko? Qala haddathana Sa'd bin Hafs, qala haddathana Shayban an Yahya an Muhammad bin Ibrahim al-Qurashi qala akhbarani Mu'adh yani bin Abd الرحمن anna Humran bin Abana akbarahu qala yace ataitu Usman Ibn Affan bi tahuri, nazuwa Sayyidina Usman dan Affan da abun alwala, wa huwa jalisun alal maqaidi. Sayyidina Usman din yana zaune a gurin da ake zama a alwala, yana zaune a gurin da ake zama a alwala. Fatawadda'a, sai alwala, fa ahsana alwudu'a, sai ya kyautata alwalarsa. Thumma qala, sai ce ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tawadda'a, na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala, wa huwa fi hadha al-majlis, a wannan gurin, wani gurin zama ne a Madina kusa da masallaci, ya ce a nan gurin. Fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwalarsa. Thumma qala, sai ya ce man tawadda'a misla hadha alwudu, wanda ya alwala kwatankwacin wannan alwalar, thumma ata almasjida, sannan ya je masallaci, faraka raka'ataini, raka'a biyu, thumma jalasa, sannan ya zauna, gufira lahu ma taqaddama min dambi, za a gafarta mashi abin da ya gabata na tubatubansa. Ba shikenan ba? Duk inda ake karanta wannan hadisin haka ake karanta. Gufira lahu ma taqaddama min dambi, za a gafarta mashi abin da ya gabata na tubatubansa. Qala wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam la taktaru. An gane? Shine me? Shine mudabaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku rudu. Me kenan kan mu rudu kamar ya? Ha? Ya kai shiru. Kada mu rudu da me? Bar me?
Barin yin sallah raka'a biyu.
Ha. Gufira lahu ma taqaddama min rak'atayn summa jalasa, misali kada mu rudu da barinta. Ai ba a ruduwa da barin abu, sai dai a rudu da yin abu. Sai dai a ce kaka rudu wajen aikata kaza.
Kamar da ya ce
Eh. Yau to kaji. Dan kaji an ce da kai in kai alwala ka kyauta kai sallah kai za ka gafarta ba, to kakka rudu da wannan maganar yasa ka je kai ta aikata laifi. An gane? Wannan shine. Kada ka rudu an ce ai alwala tana sa ka kankare ma zunubai da laifuka, ka je ka rudu kai ka kai. Babu zahabi salihina, haka zaka ce ba zihabu ba. Babu zahabi, haka zaka faɗa. Zahabi ba zihab ba. Kaka ce babu zihabi, a'a zahabi salihina, babu da ya zo na tafiyar mutanen ƙwarai. Wai yuqalu az-zihab al-madar, an ce zihab ana nufin ruwa mai sauka. Babun da ke magana akan mutanen kirki za su ta tafiya, to idan mutanen kirki suna tafiya alama alƙiyama kenan ta zo, ma'ana an kusa tashin alƙiyama. قال حدثني يحيى ابن حماد قال حدثنا أبو عوانة عن بيان عن قيس بن أبي حازم عن مردس الأسلمي قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يذهب الصالحون الأول فالأول. من زال tsira da wata Allah suka tabbata gare shi ce mutanen kirki mutanen ƙwarai za su tafi na farko bayan na farko, na farko bayan na farko. Wa yabqa hufalatun, sai dusa su saura, ka hufalatu sha'iri, kamar dusar sha'ir da ake feka cewa, awi tamri ko gurutsin dabino, gurutsin dabino a tsakiyar sa akwai wata fata, an gane? To wannan fatar dabino ita ce ta saura. La yubalihim Allahu balatan, ba ruwansu da Allah, Allah ba ruwan shi da su, ba abin da ya shafe su da Allah, ba ruwansu da Allah, Allah ba ruwan shi da su. Dattin mutanen da za su saura, an ɗauki mutanen kirki, duk wani mutum kirki an ɗauki, duk wanda gani ɗan iska ne, mugu mutumin banza ne. Ana ta zara mutanen kirki, ana janyewa, ana janyewa, mutanen banza suna karewa, ana janye mutanen kirki, mutanen banza suna karewa. Qala Abu Abdullahi yuqalu kufalata wa husalata, shine abin din da ruwa ya to su ne sunansa shara da ruwa ya to da ita ta bola. Babu ma yuttaqa min fitnatil mali. Wannan hadisi, wannan babin ya zo daidai lokacin da ya kamata a karanta shi ko? Babu ya ce babi ma yuttaqa min fitnatil mali, abin da ake ji wa mutum tsoro na daga fitinar dukiya. Dukiya tana da fitina, dukiya tana da fitina. Wannan ai yanzu duk wanda ke cikin masallacin nan idan na bi daga hannun dama na zagayo, ba wanda ba zai iya fita faɗa fitinar dukiya, kuma ba ta da mai ba ta da maimaita ba, kowa zai faɗi tashi da eh to bismillah. Me fitinar dukiya? Faɗi fitinar dukiya. Fitinar dukiya ƙwaya ɗaya tak da ka sani. Da gani ki. Fitinar dukiya ƙwaya ɗaya da ka sani. Eh? Ma? Ba fa aya aka ce ba. Kawai shi aka yi ba, a'a ba aya Qur'ani aka ce ba. Fitina kawai ta dukiya. Eh? To iya wanda ka sani ka faɗa. Yana sa kauce Allah. Ai ka haɗe gaba ɗaya. Wannan itifi ma sai an fasara shi. Eh? Shi ne, to ai shi ne kai ka tare. An gane? Bismillah.
Alan tana jawo yawan yin ƙarya.
San fitina dukiya. To kamar me?
Malam, yawanci a harkar kasuwanci saboda mutum yana so
ya samu kuɗi sai ya ƙarya. Ko?
Na.
Yawwa. Wannan misalin yayi. Misali, kai mai magani ko? Mai maganin gargajiya. Eh, a ba ma wannan ba. Wani ne na ji yayi ko na gani ko na ji a bidiyo na gani. Misali kai mai sai da magani ne. Maganin gargajiya haka na Hausa wanda ake cewa da Islami. Na ga muku babu wani maganin Islami ba, babu. Ba maganin Islami a duniya babu. Kawai dai ana faɗa ne don a sa mai suna, amma babu wani maganin Islami, kawai maganin gargajiya. Maganin da aka yi shi ba ta hanyar da bature ya maganin sa ba. A ina fata gane ko? Ba wani maganin Islami, babu maganin Islami, babu maganin Islami, babu shi. Kawai dai maganin gargajiya. To wani mai tallan maganin gargajiya da sunan Islamic sai yake cewa wai shi har mamaki yake in ya ji babu mai cutar HIV. Kaga misali me kawo wannan irin manyan nan masu maganin HIV. Ko ba gani muna da masu HIV da yawa, to kawai ka magance su, kawai sai ka ce a to ai ba sai an faɗa. Duk abin da yake gaske ne.
Yanzu zaka je Aminu Kano ko Murtala da ke gaske ne maganin da za baka kana tafiya kuɗi. Tsoro kake ji saboda me za ka kashe kuɗi. Baya buƙatar wanda yake likita Aminu Kano ya zo ya bi titi bakin kasuwa wajen kana ya sa wa'azi ko ya sa, baya buƙatar ya girma wannan gurin shi. So da gaske ne kai zaka je ka same shi. Sai ya ce har shi a ce AS da AB ne ba su haihuwa ƙarya ne. Likitoci sun yi dogon bincike sun ce kaza da kaza kaza ne. Eh, Allah zai iya nuna ikonsa, amma ba kai kai alfahari ka ce babu wannan. Ya ce shi har mamaki. Kaga wannan saboda me neman kuɗi ko wani abu wannan kuskure ne. Aha.
Kana ƙoƙarin tara ta yakan Ƙoƙarin tara ta idan ka saida ko kuma ka Ƙoƙarin tara dukiya yana jawo maka karanta.
Eh? Ƙoƙarin me? Eh. Ya a ni me ya haɗa da ita?
Yana jawo mai bauta maka ƙoƙarin tara Yana jawo masa takaituwa wajen aikata ayyukan alkhairi.
Eh? Kamar me?
Kamar musamman
Wanda yake neman kuɗi ya tasa shi gaba, ai sallar farilla ma ba lallai ba ne ta ajami. Magana na fulful in ka ji ana nafila an samu wali ke. Wanda zai tashi nafila da rana bayan azhar ko kafin azhar ko bayan ko kafin la'asar, ai wali ke. Wanda ma ya samu jami'in ai yaya ballanta shi wannan ai hada su zai kawai fa kuma hu. An gane? Aha. Yana sa me kenan? Za a raina mutane, za a girman kai, wato fitinar dukiya yana sa girman kai a raina mutane. Saboda mutum yana ganin ya samu kuɗi ba wanda zai game yana da kuɗi ai. Aha, eh babban kenan ko? Na kuje. To ya sai ma zai ƙwace?
Yana sanya ɗan uwa ya kai ɗan uwansa.
Yana sa ɗan uwa ya kashe ɗan uwa. Dukiya, fitinar dukiya tana sa wannan. Na gaya ma duk wanda zai magana, aha.
Raba zumunta.
Kuɗi ba? Akwai raba zumunci. Yanzu nan za ai zumunci ba ma wai na gida ba ko na ina na ko ina. Za ta haɗa mutum da rigima da kwani. Ni bai haɗa ɗan gida. Ya canza abokanai. Eh? Haka ne? Eh, yau wa tsakanin ɗan adam. Shi ne tsakanin ɗan adam da kuɗi sai Allah kawai. Kowa gani ba. Kuɗi? To a dama mutane mahaukaci ke kuma, ai in ya zama kuɗi sosai mahaukaci ke kuma. Mahaukaci sosai, kowa gane ba ne. Abin duk da za ka yana da kuɗi hauka ne, mafi yawa. Ina za mu tashi? قال وقال الله وقول الله تعالى إنما أموالكم وأولادكم فتنة. حقيقة dukiyoyinku da 'ya'yanku jarabawa ne. قال حدثني يحيى بن يوسف قال أخبرنا أبو بكر عن أبي حسين عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم yake kira da mace Allah suka tabbata gare shi ta'isa abdud dinari ya halaka bawon kuɗi, bawon kuɗi ya halaka, wanda kuɗi ya sa a gaba ya halaka. Wal dirhami bawan dukiya ya halaka. Wal qadifati bawan kullun cikin riguna masu tsada ya halaka. Wal kamizati kullun cikin mayafai ko tufafi na alfarma ya halaka. Ma'ana ba haramun ba ne ka saka, amma a ce rayuwar wannan ne kawai ka sa a gaba. In huwa iya radiya shi dai in kaga ya yadda yayi farin ciki kuɗi yake lissafawa, ana lissafa ana kidaya ko aka bashi. Wa in lam yu'ta in bai samu kuɗi ba ko babu kasuwanci ko ba biya shi kuɗi ba ko wani watan bai samu kuɗi da yawa ba, lam yarda za ga cikin damuwa cikin fushi, ba za ga ya yadda ba. Shi kan kuɗi su ne damuwarsa, in ba kuɗi ba. قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن عطاء قال سمعت ابن عباس رضي الله عنه يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لو كان لابن آدم واديان da dan adam yana da kwazazzabo ƙatar ramuka ai manya manya ramuka guda biyu min mali na dukiya, lafta ga khalisan da sai ya nemi na uku. Wala yamla'u jawfa ibn adam ba abin da zai cika cikin dan adam illa turabu sai tuba sai ya ji ya mutu kawai. Wa yatubu Allahu ala man taba, Allah yana karɓar tuban wanda ya tuba ya rage burin duniya. Qala haddathani Muhammadun qala akhbarna Makhlad qala akhbarna Ibn Jurayj qala sami'tu Ata'an yaqulu sami'tu Ibn Abbas yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu musalsal bi sami'tu bi yaqulu law anna li ibn adam mithla wadin, da dan adam yana da katar rami malan na dukiya, la ahabba anna lahu ilayhi mithlahu, to da zai so ya kaso na biyu, in yana da rami ɗaya yanzu ya cika to zai so ya buɗe na biyu, in yana da na biyu zai so ya buɗe na uku. Wala yamla'u ayna ibn adam illa turab, idanun dan adam ba abin da yake hana su son kuɗi in ba ji ya kabari ya mutu ya ji shi a ƙasa mutu kuma shikenan. Wa yatubu Allahu ala man taba, Allah yana karɓar tuban wanda ya tuba. Qala ibn Abbas fala adari min alqur'ani huwa amla, amma Abdullahi da Abbas ya ce ban sani ba wannan yana cikin ayoyin da ake karantawa a da wanda aka shafe karatun su ko baya ciki.
وسمعت ابن زبير يقول ذلك على المنبر. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عبد الرحمن بن سليمان بن غسيل عن عباس يعني بن سهل قال سمعت بن زبير على المنبر بمكة في خطبته يقول ناجي shi akan minbari yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, manzo Allah tsira da wacce Allah subhanahu wa ta'ala gare shi ya kasance yana cewa law annabna adam udiya wadiyan, da za a ba wa ɗan adam wani ƙatar rami mala'an min zahabin da aka cika shi da dinari, a habba ilaihi thaniyan, da sai ya so na biyu a tara na biyu da walau udiya thaniyan, da za a bashi na biyu, a habba ilaihi thalisan, da zai so na uku. Wala yasuddu jawfa ibn adam illa turab, ba abin da yake cika cikin ɗan adam ya kura in ba turbayan ƙasa ba. Wa yatubu Allahu ala man taba, Allah yana karɓar tuban wanda ya tuba. قال حدثنا عبد العزيز ابن عبد الله قال حدثنا إبراهيم ابن سعد عن صالح عن ابن شهاب قال أخبرني أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لو أن لابن آدم واديا، da ɗan adam yana da wani ƙaton rami min zahabin da dukiya, a habba an yakuna lahu wadiyan, da zai so ya ƙara na biyu. Wala yamla'u fahu, ba abin da zai cika bakinsa illa turabu, sai inji ya mutu. Wa yatubu Allahu ala man taba, Allah yana karɓar tuban wanda ya tuba. Wa qala lana Abu Walid qala haddathana Hammad bin Salama an Thabit al-Bunani an Anas an Ubay qala kunna nara hadha min al-Qur'an. Da muna tunanin wannan magana tana cikin ayoyin Al-Qur'ani da aka shafe karatu su, hatta nazalat, sai da Allah ya saukar da alhaqumut takathur, at-takasuru alhaqum, gasa da buri shi ya halakar da ku. Babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam hadha al-malu khadiratun hulwatun, wannan dukiya da kuke gani koriya ce shar, zaki ne da ita, daɗi ne da ita, kowa yana buƙatar take. Ma'ana yadda ɗabi'ar ɗan adam take. Wa qaulihi ta'ala, da faɗin Allah, zuyyina lin-nasi, zuyyina mabani lil majhuli, zuyyina lin-nas, an ƙawata wa mutane hubbu shahawati, son sha'awai sha'awai, minan nisa'i, ɗabi'a ɗan adam ce son mace, da haka duk wanda ya ce yana sha'awar mace bai yi laifi ba, dan an ɗabi'antar da shi akan ya so mace. Wal banina, haka ƴaƴa, duk wanda yake son ƴaƴa ɗabi'a ce ta ɗan adam, ba laifi ne ba. Wal qanatiri, haka nan tarin gwalagwalan dukiya, al muqantara, wanda ake tara su na me, min zahabi, ko dai zinari ne ko azurfa. Wal kaili, dawakai na hawa, al musawwamatu, horaru, wal an'ami, da dukkanin dabbobin ni'ima, wal hars, da dabbobin noma ko kayan noman. Zalikal madhkur min al ashiya'i, abincin da aka ambata maka, mata'ul hayatid dunya, rayuwar duniya ne. To sai malamai suka ce idan an ce zugina ya zanto mabani lil majhul, an ƙawata, to waye ya ƙawata? Allah ne ya ƙawata dan adam? Na'am, a ya kai shiru. Yanzu misali mutum da yake son mace sai je zina, shi kenan Allah ne ya tabbatar da shi aka haka? Shi ba zina ba ne? Kuri'a ne shi?
Wancan ɓangaren halal ne.
Na'am.
Wancan ɓangaren halal ne.
A to ai nan ba a ce matan ka koma kawai ce aka yi zuyira da nasi hubbu shahawati, an soyantar da mutane san sha'awa sha'awai.
Malam da aka Malam, akwai so na ɗabi'a.
To.
Allah yakan halicci mutum da shi.
To ai shi ake magana.
Ita kuma shari'a ita take ba shi damar wannan an halatta maka ko wannan an haramta maka. Mutum na gari yana ƙoƙarin bin wannan shari'a.
To mutumin banza kuma?
Shi kuma ba ruwansa.
To naji. To shi mutumin banzan ba ya bi sha'awarsa ba? To wa ya ƙawata mai?
Shi ɗan.
To ai aka ce shi dan ci aka yi zuyyina. Nace da kuma bani lil majhul. Aha.
Eh malam, magana iri ɗaya ce amma
A to tun da iri ɗaya ce ne.
Wanda ya bayyana masa shi ne shi kasancewa shi maƙiyansa ne a
Shi wannan ce Allah ne. Amma ba ce ai Allah ne ya ƙawata mutum. Kawai ya ce Allah ya ƙawata mutane.
Malam, itibari da ita wannan zuwa.
Eh, me magana ka ji?
Malam, magana ta shi ne. Shi ɗan da ya ƙawata saboda Allah baya umarni da alfasha. Saboda shi ɗan ne inda aka yi ta ɓangaren da Allah ya katange shi kar a yi. To shi ɗan ne ya ƙawata wa.
Kai ma kake nufi? To kai kake nufi? Eh.
Kawatawa.
Eh. Eh, ba ita shi ma mana su ne. Eh? Jibilli?
Jibiliya ba.
Idan mutum ya so matarsa, me za ka faɗa?
Na'am.
A yi faɗa magana kuwa.
Ni ya saba nasu.
To kai me naka?
Cewa gina nan da aka gina shi jawabu mahzufun ne da aka goge shi, amma magana cewa kawatawar Allah ne ya ƙawata wa mutane rayuwar duniya, kamar yadda hadisin nan na manzo Allah da yake cewa an zagaye wuta da ababen da kuke so da waye ta kuma aljanna da Na'am.
Hujiba.
Da haka Allah ne ya ƙawata, amma shedan shi zai ingije mutane zuwa ga aiwatar da abin da ya shafa. Amma kawatawar, ai kawatawar Allah ne ke kawatawa.
Idan mutum bai magana ka arama. A to dama ga wani magana za ka yi? Eh, ga wani magana ka.
To ai kuma can kuma a Qur'ani sai Allah kuma ya togaci akan kasance tun da dama Allah ya gina.
A ina ya tokaciyar?
A can inda yake cewa wala ta faru kada ku kusanci.
A to cikin su ba ka ji a ce a yi zina.
A ai saboda ai saboda me ake cewa
Shi wancan magana da aka alakanta.
Sha'awa?
Sha'awar. To kasancewa tun ga an sa muku sha'awar, to ka sha'awar ta zarta cewa har ku je ku
Eh, kan su aikata.
Yawa.
Ko? To ai yanzu mu dawo kan magana shi Malam Idris ne da ya ce da shi da Malam Sunusi ɗabi'a ce. Ai ɗabi'a mutum zai so dukiya ko? To amma zai iya neman ta ta kowace hanya. Neman ta shine me? Neman ta ta kowace hanya shine me? Laifi. Amma son dukiya fa, san mace, kaji kana sha'awar mace laifi ne? Wani ya zo ce ina sha'awar mace, yayi laifi? Zunubi ne kuke da shi? Ya biya buƙatar sha'awar ta wata hanyar da bata dace ba shine me? Shine laifi. Daidai yake da ce wallahi ma nake ji. Yanzu wanda yake ji ma sai ka ce yayi zunubi? Ɗabi'a sa ce fa shi. An gane? Ko wallahi bacci nake ji, ce to kai zunubi. Dan na jin bacci? To kai baka gani shi ne? Amma abin da malamai suka ce shine duk abin da mutum ya zanto ya aikata na alkhairi, idan matarsa ce ya so matarsa, wannan Allah ne ƙawata mai so matarsa, ba laifi ba ne. Dukiyarsa ta halal sai ya so ya ɗau kuɗi ya gina gida ko wani abu, dukiyarsa ce ta halal yayi daidai. Ko ya so ya so abin hawa, ko duk abin da aka ƙawata in yayi su na halal to Allah ne ƙawata mai. Amma idan yayi su na haram ta hanyar haram, to nan shaitan ne ƙawata mishi. Wannan magana da kuma faɗa ko? Wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Kaga waye fa arada rabbuka da kisan rai da kai da fasa ƙofar jirgi kabir shi yayi. A zahiri menene su? Laifi ne. Sai ya ce amma safinatu, kaga sai ya ce fa'aradina, duk inda ya zo zai ce mu maka da fata, shi yayi laifin. Amma da aka zo duk laifi da Kadir yayi wanda a zahiri laifi ne, shi Annabi Musa gani yayi laifi aka sai Kadir ya danganta laifin zuwa ba gare shi. Amma da aka zo gurin aikin da ba laifi ba na alkhairi ne, ta da katangar mutane marayu ka gyara musu, sharri ne? Alheri ne. Sai ce fa arada rabbuka an yabluga su biyu ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu dukan an amri. To ga fasarar ta zo nan, aikin alkhairi ne aka danganta wa Allah. Wa inna mala'iku aljanu suka ce wa inna la nadari, in ba mu sani ba, a sharrun urida biman fil ardi, shi sharri ake nufi? Sai aka kawo mabani lil majhul, ba san wa yake da fata sharri. Sharri ake nufi biman fil ardi, ga wanda suke bayan kasan nan sharri ake nufi da su, am arada bihim rabbuhum, ko Ubangiji su yana so su shiru. Kaga da aka zo shari'a sai aka dangantawa. To inna Allah qul inna Allah la yubil bil fahsha'i. Babu qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam haymi ko wa qala Umar, Sayyidina Umar ya ce Allahumma inna la nastati'u illa an nafraha bima zayyantahu lana. Allah mu mun kasance ba mu da iko mai farin ciki sai da abin da ka ƙawata mana. Abin da ka ƙawata mana na halal muna farin ciki shi. Allahumma inni as'aluka an unfiqahu fi haqqi. To Allah duk dukiyar da ka bani, duk abin da ka bani na halal, ina roƙon ka in ce da shi ta hanyar da ya dace. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال سمعت الزهري يقول قال أخبرني عروة وسعيد بن المسيب عن حكيم بن حزام قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم فأعطاني. حكيم ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukiya sai ya bani. Thumma sa'altuhu fa'adani, sai na ƙara tambaye shi sai ya bani. Thumma sa'altuhu fa'adani, sai na ƙara tambaye shi sai ya bani. Thumma qala, ya ga dai ni dukiyar nake ɗiba ita nake so, sai ya ce da ni hadha al-malu, wa rubama qala Sufyan qala li ya Hakim, manzo Allah ya ce kai Hakimu, inna hadha al-mala, kai wannan dukiyar da kake gani, khadiratun hulwatun, koriya ce shar, daɗi ne da ita, zaki ne da ita. Famman akadahu bi dibin nafsin, duk wanda ya ɗauki dukiya da daɗin rai, kawai abin da Allah ya ba na hakura da shi, na wadatu da shi, iya abin da ya dace da shi, burika lahu fi, sai a sanya mai albarka a ciki. Wa man akadahu bi ishrafi nafsin, wanda ya ɗauke shi dan son zuciya, dan son ɗaukaka, dan son tara dukiya, lam yubarik lahu fi, ba za a sanya mai albarka ba. Wa kana kalladhi ya'kulu wa la yashba'u, sai ya zanto kamar wanda yake ci baya kushi. Wace dabba ce? A babu misalin dabbar da za ga tana ci amma ga ta bata kushi. Na? Aha.
Ƙoshi na kiba ko ƙoshi na
Kaji wace ta to misali maka amsa kai kawai, wace dabba ce gashi tana ci amma ba ta kushi? A'a.
Kaza ta Hausa.
Ya ce kaza, na ce a ya ƙara dawa ya ce ta Hausa. To ita ta tura tana kushi kenan ko?
Akwai gara ma.
Na? A'a. Kare. Ba za ka taba ganin alamar kiba, ka taba ganin cikin kare a tun da kake. Kawo min kare ƙwaya ɗaya daga cikin sa ya ciko, dukkan abin da kuka faɗa cikin sa na ciko. Kaza alluba take, gashin ta ya lulluɓe ta, ba ka ganin alamar yunwa ta tarbe ta. Shi yasa ma in an cire gashi sai a ce gigaggiya. Amma akuya tana koshi, akwai lokacin cikin ta zai ci kai dabba nan ta koshi ya ciko, amma kariya duk ruwan da za ta sha da abin da aka ina ka taba ganin cikin ta koshi, sai kaga wannan ɗan kwarbin. Da shi malamai suka sha ba kare shi ne zai ci duk abin da zai ci, ba za ka taɓa ganin cikinsa ya ciko ba. Ko da shi yana da ƙiba amma dai cikinsa a ɗabe yake, ka kula kuma da kyau, ka sa ido. To sai ya zanto kullum kamar kare kake ka ci baka koshi, ma'ana babu alama, ba wai shi karen baya koshi ba ne, amma ina alama koshi babu. An gane? To zai zanto yana ci baya ba alama koshi din.
Malam, ƙoshi na wadatar zuci kenan.
Koshi na wadatar zuci ba. Walilul ulya khairu min yadi sufla, hannun da yake maɗaukaki mai bawa ya fi makaskanci. Babu man qaddama min malihi fa huwa lahu. Wanda dukiyarka ɗin nan da ka samu a nan duniya, wanda ka gabatar ka bayar ita ce taka. Duk dukiyarka da ka gabatar ka bayar ita ce taka. Wanda kuma baka bayar ba to ba taka bace ba. Qala akhbarni Umar ibn Hafs qala haddathani Umar ibn Hafs qala haddathani abi qala haddathana al-A'mash qala haddathani Ibrahim at-Taymi an al-Harith ibn Suwaid qala Abdullah qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, a cikin ku wane ne wanda dukiyarsa ita fi yafi so sama da dukiyar magadansa? Qalu ya rasulullah ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi. Suka ce ya ma'aikin Allah, babu wanda daga cikin mu face dukiyarsa ita ta soyuwa gare shi. Fa inna malahu ma qaddama, dukiyarsa manzo Allah sai ya ce to bari mu duk abin da ka bayar, sadaka ne, kyauta ne, zakka ka fitar, wani aikin alheri da ka bayar, to shine naka ba shi zaka samu a lahira. Wa mal warisi ma akara, duk dukiyar da ka tara ka bari ba taka bace ba, ta magadanka ce. An gane? Kuma ka san me illar dukiyar a nan? Wa aka ba dukiyar? Wa ya kamata a yi wa hisabi? Wa ya kamata a yi wa hisabi? Su magada. Ku ji Hausa ta ba ca ne wa ake wa hisabi. Wa ya kamata a yi wa hisabi? Su magada. Amma wa ake wa hisabi? Ba da amsa. Shi ya tara dukiyar. Yanzu kuma ku kula da kyau. Duk dukiyar da mutum ya tashi, tunda ita matsalar dukiya kenan, matsalar gara ma ka ci ka more ka mora. To ka mora. Ka batta. Idan ka gabatar da duk abin da ka bayar, to shikenan kana mutuwa. Misali, ba ku san illar mai kuɗi ya mutu, kila ba ku taɓa kira, ba taɓa kiran ka wankan gawan wani mai kuɗi ba, ko haɗa da kafaninsa, ko haɗa shi alkafani. Turare ba, wa ya so turaren?
Gidan nawaye, tufafin nawaye, amma turare ma sai a ce a ɗauko wanda ya fara sawo, a ɗauko sabo fil ba, sabo fil ba, shi ne ba nashi ne ba, dan ka san da ya mutu yanzu kayan ba nashi ba ne. A yi mai kara ma dai turare, ai ba a cikin yana cikin zulumin da aka ce a gado an ɗau turare a fesa mai yana cikin matsala. Amma a ɗau turare fa a fesa mashi turare sai a ce sai dai a ɗauko wanda aka rage. Turaren da aka ɗan rage ko a samu wani iri ko mara ƙanshi, ce to ga dai Allah mutu duk wanda aka samu kawo ko a samu. Ɗazun nan yake da dukiya, yake da iko akan dukiya, inda ɗazu ne zai wanka ya fito falo yana shan iska ya ce a kawo turare, sai an tambaye shi wanda za sai a ɗebo da yawa ba a ce wanne kake so, ya ce aka ɗebo da ya ce ai ranka ne ba musan wanda kake so ko a ka sa su ma gaba ɗaya, saboda yanzu yana ana zaransa kuma yanzu turaren sai wanda ya samu. An gane? To duk abin da ka bari ba naka ba ne, na magadanka ne. To hisabin da za a zo kuma ai kai za a yi wa. Me yasa? Saboda kai ka tara. Su kawai a baga suka samu kuɗin. An gane? Suka je suka wani laifi, to wannan kuma su samu kaso 90 da wani abu ko a 50-50. Haka akwai matsala. Musamman waɗanda baka ɗora su kan tarbiyyar da ya kama, in ka ɗora yaran kan tarbiyya suka je suka ba ruwan ka. Amma kai ka ɗora su kan rashin tarbiyya kuma suka ɗora daga dukiyarka da ka bari. Ai kaga akwai matsala.
Malam, in ya ci bashi ma wani
In ya ci bashi ma biya wajen biyan nan, an gani? Idan ya ci bashi wajen biya za a zo a ta magana, a ta magana a ce a biya mai gashi, wani ma za ci ƙarya yake. Ha kawai dan an ga mutum ya mutu ya ba sai a yi ta masifa. Kuɗi ha ba haka ba su gaba. Eh? Ya da dama ai kuna da gidan alaƙa da su. Babun almukthiruna humul muqilluna. Babun da ya zo na waɗanda suke yawan tara dukiya su ne masu ƙaranci na me? Almukthiruna masu yawan dukiya, humul muqilluna su ne masu ƙarancin
aikata arziki.
Aikata alheri. Aikata alheri haka magana take. Wa qawluhu ta'ala man kana yuridu alhayata ad-dunya, wanda duk yake nufin rayuwar duniya wa zinataha da kawar duniya, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, zamu cika mashi ayyukansa a ciki, duk abin da yake so za mu bashi. Wa hum fiha la yubkhasuna, ba za a tauye musu komai ba, ba abin da za a tauye musu, duk abin da kake buƙata za a baka. Ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. To amma gidanka ba za ka samu wanda kake so, mota ta wanda duk kake so zaka, waya mai tsada zaka yi, duk abin da kake so zaka ci. Allah ya ce ba za mu tauye maka komai ba, za mu baka. Amma matsalar su a lahira ba su da ko asisi, wuta ita ce za ta cuto su, babu safi, babu yamma, babu dare, babu rana, babu shekara ɗaya ba, kullum a cikin wuta mutum yake. Me ya amfanin wannan dukiyar? Babu. Ko akwai? Malamai suka ce idan mutum yana aka tattaro sha'awa ta ɗa namiji da yake wa mace, aka tattaro sha'awar mazajen duniya, mazaje aka tattaro sha'awar su gaba ɗaya aka ɗora mutum. Yanzu da sha'awar wani wanda bai taɓa aure ba, da ta mutane 10 da ba su taɓa aure ba, kake ganin sha'awar? Sha'awa ce ta rashin hankali. To sai aka ce ga sha'awar mazan duniya an ɗauka an ɗora mai. Sha'awa ta kai sha'awa? Ta kai ko ta kai ba? Aha. Amma ga mace mai kyau wanda duk abin da ake buƙata akwai. In ka kana ganin ta za ta ga hankalin. Ga ɗaki, ga AC, ga gurin kwanciya, ga duka abin da kake buƙata lafiya lau. Yanzu tana ciki, abin da ya rage ka shiga, ka je ka far mata a matsayinka na wanda kake da sha'awar ƙarfin mazan duniya. To amma a gefe guda kafin ka shiga sai ka ce zo, sai aka kai kamar da kamfanin rodi. Kaga yadda ake narka bakin ƙarfe, ƙarfe ya shiga ya koma yadda ƙasar ruwan shayi. Ruwan shayi zai narke ya ƙarfe ana sa shi minti kaɗan in ka je mun da kamfanin rodi. Za a ga gaba ɗaya ya narke ya zuge ya zama kamar ruwan ti. Sai aka ce to idan ka je yanzu ka gama saduwa da matar can, duk wanda ya sa da mace ya fitar da muni, jikinsa yana yin gumi, jikinsa yana mutuwa ne, yana iya jin bacci, yakan iya jin yunwa, yakan iya jin kasala. Tun da ka yi wanda shi yasa ake so kai wanka.
To yanzu ga inda zaka je ka banja kai wanka cikin wannan bala'in narkakken dalma wuta. Ku je kamfanin ka ga yadda wuta take ta bala'i. To a ce nan zaka shiga. Suka ce duk ƙarfin sha'awa ka sai ta tafi. Duk ƙarfin sha'awa da kake ji, duk ƙarfin sha'awa sai ta tashi. Duk yadda shi ɗan ya ziga ka ka yi zina. Idan ka zo za ka yi zina farko ka samu damar da ka samu tuno mutuwa, tuno kabari sai ta tafi. Ai ba ma zina ba, matarka ta halaliya kana iya saduwa da ita, kana tuno ɓaci da ƙona abu gaban kai kwanta, kana cikin saduwa da ita. Wannan matarka ce, ba wani abu, ba ita ta yi ma laifi ba, kawai ka tuno wani ya mutu, ko ka tuno mutuwa kana cikin saduwa da ita, ko kana cikin saduwa da matarka sai aka mutuwa, ko aka fito wani abu, za ka ji shi auka ta ɗauke. Wannan sai aka ce a kana gamawa ga inda za ka fanja. To duk abin da kake so zai, yanzu misali Allah zaka iya cewa ni duniyar dai a samu duniyar, sai a baka duk abin da kake so a baka, amma kuma kila baka san zaka yi tsore ko ba zaka yi tsore ba, baka sani zaka yi tsore ko ba zaka yi tsore ba, a ƙarshe zaka bi zaka mutu. To da fa ka mutun nan fa shikenan fa kai da wannan abu, duka shinkafar da za a ci a duniya kai da ita har abada, adadin kajin da za a yi baka, duk furar da za a sha rana a duniya baka, duk yanayin motocin da za a yi baka, wayoyin da za a kira a yi ba kai, da kai da social media har abada. To kuma in banda ma rashin tunani, duk wanda yake son ya ta zama a duniya, ya ta burin duniya ba shekara 100, na gaya muku dole shekara 100 bai isa shekara 100 ba a mai wani ba, wannan ɗin abubuwa da yawa ba zai ci su ba, zai shi in ma yana da haƙoran, wanda dai shekara 100 da haƙoransa gaba ɗaya zama abu misali, ba lallai ba ne yana da haƙoran da zai ci ai. Ya gashi da komai amma ba zai iya cin kaza ba, shi da ƙarshen tantuko shi sun yi sallama da amma yana da rai ba, bai mutu ba. Dan abu ko kuma kana da komai amma ɗauke mashi abu kace wallahi ba ni da na ji wani sama sai zuciya ta tashi, saboda Allah ya haramta maka ci. Allah zai iya bi da kai duk yadda kake baka tunani sai Allah ya bi da kai, ga lafiya ga kuɗin ga komai sai a ɗauke masa ba kawai, ma'ana dan alabtar kai. Amma in ka kaskantar da kanka zuwa ga Allah, ka nuna wannan ba sa gabana, ba na son su, ba su ne a gabana ba, sai Allah ya baka komai. In ka kauda kai akan abu sai Allah ya zo ya baka abu kuma ka samu ɗaukaka ce. Amma in ka tasa abin gaba sai a jarrabe ka da abin da ba za ka samu. An gane? To sai Allah ya ce ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Alahira ba su da kuma sai wuta, wa habida ma su da fiha. Kuma duk abin da suka aikata a duniya ya ɓaci, wa batilun ma kanu ya amaluna, abin da suka kasance suna aikatawa ya ɓaci. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن عبد العزيز يعني ابن رفيع عن زيد بن وهب عن أبي ذر رضي الله عنه قال خرجت ليلة من الليالي wani dare cikin darare na fita, fa idza rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamshi, sai ga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya wahdahu, shi kadai da ci sa'a gani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walaysa ma'ahu insanu, babu wani adam tare da shi. Qala sai ce fa zanantu annahu yakrahu an yamshi ma'ahu ahad, sai na tsammaci kuma aiki ba ya san wani ya bi shi ne, gashi kadai irin wannan arhaka da za mu, wannan rama da ta zo mun ma'aiki shi kadai yana tafiya, ko baya so ya tafi tare da wani ne. Qala faja'altu amshi fi dhillil qamari, sai na sanyi ina tafiya a inuwar wata kenan, ina bin bayan sa da nesa nesa dan ko baya son wani ya bi shi, amma ni kuma ina son ga manzon Allah, ina so in bi shi, sai nake dan bin sa a sannu a sannu. Faltafata fara'ani, sai wai go sai gani, fa qala man haza, sai ce kai waye nan? Qultu Abu Dharr ja'alani Allah fidaka, ma'aikin Allah Abu Dharr ne fansan mahaifa na fansa ta gare ka. Qala ya Abu Dharr ta'al, Abu Dharr zo mana zo mana. Qala fa mashaitu ma'ahu sa'atan, sai na tafi ina bin sa lokaci lokaci wani dan mintuna ɗan kaɗan na cin mashi. Fa qala innal mukthirina humul muqillina yawm al-qiyamah. Shi yasa Abu Dharr shi kadai yake da fatawar mai duk wanda ya kwana da kuɗi shi akwai matsala a gurin sa. Ko kuma da hadisan da shi ke rawaito su ko ku da hannu ba. Da hadisan irin waɗannan Abu Dharr zaka samu shakundun ne a ɓangaren. Shi ya rawaito su. To ma'aiki ya ga mai wannan shi yasa kuma shi kadai. Shi yasa ba san a kwana. An gane? Yawwa. Eh. Sai ya ce ma'aiki ya ce innal muksirina humul muqilluna yawmal qiyama. Kaga masu yawan tara dukiya su ne masu karanci na lada ranar kiyama. Illa man aqahu Allahu khairan, sai wanda Allah ya bashi dukiyar. Fa nafaha bihi, fa nafaha fihi yaminahu, ya diba ya busa ta nan, nafaha busawa. Ya diba ya kwarara ta dama.
Wa shimalahu, ya ɗiba ya kwarara ta hagu, wa bayna yadayhi, ya kwarara ta a gabansa, wa wara'ahu, ya zuba a baya, wa amila fihi khairan, yayi alheri da ita. Qala fa mashaitu ma'ahu sa'atan, sai muka ci gaba da tafiya jim kaɗan. Fa qala li, sai ya ce ijlis ha huna, Abu Zar ka zauna nan. Qala fa jalasani fi qa'in hawlahu hijara, sai zo da ni a wani gefe duk duwatsu. Fa qala li ijlis ha huna, sai ce ka zauna nan hatta arji'a ilayka, sai na dawo na same ka. Qala fandalaka fi harratin, sai ya fita je cikin wani zafin rana, wani sahara, hatta la urahu, har sai da ya zanto yana cikin sahara, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, sai da zanto ba na ganin sa. Falabitha anni, sai dan jinkirta bai zo gare ni. Fa dalan lumsa, sai jinkirta tsawon zuwa gare ni, ya jinkirta ya daɗe bai zo ba. Thumma inni samituhu wa huwa muqbil wa huwa yaqulu, sai ni ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi nan ya to yana cewa wa in saraka wa in zana, yanzu ko yayi zina ko yayi sata. Qala, sai ya ce falamma jaa, da ya zo, lam asbir, sai bai iya haƙuri ba, hatta qultu, sai da nace ya nabi Allah, ya annabin Allah, ja'alani Allahu fidaka, Allah ya sanya ni fansa gare ka. Man tukallima fi janibil harra, da kake magana ne a nan gefen duwatsu da sahara. Ma sabitu adan yarji'u ilayka shay'an, muna ji ba wanda yake dawo maka da amsa, kai kai kake magana. Qala zalika Jibril alayhi salam, ya ce kaji abin da nake faɗa, ai da Jibril nake magana alayhi salam. Arada li fi janibil harra, shine ya zo mun can ɓangaren lokacin wajen sahara can ka shi wajen duwatsun can. Faqala, sai ya ce bashir ummataka annahu man mata la yushriku billahi shay'an, kai bishara ga al'ummarka duk wanda ya mutu bai tarayya da Allah da komai ba, bai shirka ba, da kalal janna, zai shiga aljanna. Qultu ya Jibrilu, sai nace Jibrilu, wa in saraka wa in zana, ko yayi zina ko yayi sata? Qala na'am, ya ce eh. Qultu wa in saraka wa in zana, ko yayi zina ko yayi sata? Qala na'am, ya ce eh. Ko yayi zina ko yayi sata. An gane? Ko yayi zina ko yayi sata. Amma ana nufin mutum ya ce zina? Iya zinacin da suka ishe mu ma yanzu, ai muna neman Allah ya yi mana. Ko da ka je ka yi sata, iya sace-sacen ma da sata mutane ma, ba ma magana sata kuɗi ba, sata mutane. Ko? To kawai ne zai ce yanzu wannan duk kuɗin da ya sata. A'a. An gane? Duk zinar da ya je ya ci banza? A'a. An gane da kyau? Yawwa. Dan kada wani ya ɗauka akan wannan. Babu kaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam ma yasurruni anna li mithla uhudin zahaban. Me kake so kace? A yake shi. Na'am. Eh. Abu Zarr, to ai shi ai yanke hadisin akai. A can hadisin ma sai Abu Zarr yake cewa ya maki Allah, wa in zana wa in saraka. Ko yayi zina ko ya sata, ma yake ce i. Yanzu ko yayi zina ko ya sata, ya ce i. Ko yayi zina, ya ce bisa durmuza hancin Abu Zarr ba. Tunda me Jibril ne ya gaya mu.
Ala a gaba ai a nan din ma gashi ne ce qala qultu shi ma Abazar ya
Shi ma maimaita saboda mai ta'ajibi. An gane? Ko kuma kai ko kai ma kana kyashi? To kashi ko da ya sha barasa. Eh, ko da ya sha barasa, amma duk ba ana nufin nan, ana nufin wanda duk ya mutu da tauhidi. Ana nuna girman tauhidi. To ka san Allah ko a yanzu abubuwan da dama da za su kwaci mu tauhidin nan. Sallar mu ba mu iya ta ba. Kawai ka barta dai. Duk wanda mutane da yawa ba su iya sallah ba. Tsarki ba mu iya ba, alwala ba mu iya ba, sallah muna yin sallah ba ma yi ba, amma ba mu iya yin ta ba. Ko iqama wani ba zai iya yi ba. Yo ai aka gaya maka wa'annan, to amma in tauhidin imani kam akwai, ba na shakka imani. Ko da saban mu ya kai saban, ma za ka ga mabiya muna da imani. An gani? Muna da ƙarfin imani, amma a mafiyan lokaci za ka samu in dai ibada za a yi, gaskiyar magana kawai kai kake gani a haka. Za ka an cika masallaci, wannan kam akwai. Za a cika ko ina wajen ibada, amma inda za a tsaya a tantance za a ga akwai matsala. An gane? To haka abin yake. In za